Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai taken "Idan Maye Ya Manta", wanda Hausawa ke masa da laƙabi "Uwar ɗiya ba za ta manta". Cikin shirin namu yau mun samu bakuncin Honorable Ibrahim Ma'aji Sumaila, wanda shine tsohon deputy na NNPP a jihar Kano, youth leader na jihar Kano, kuma tsohon mai taimakawa gwamna akan ɗalibai, wato SSA Student Matters. Honorable, barka da shigowa cikin zauren namu.
To, assalamu alaikum, assalamu alaikum, barka da aiki.
Barka da zuwa. Bayan komawar mai girma gwamna jam'iyyar NNPP APC, kuma sai muka ga kai ka ajiye takardar ta aiki, baka bi mai girma gwamna ba. Ko me yasa?
To, alhamdulillah, da farko kamar yadda ka faɗa, sunana Ibrahim Ma'aji Sumaila, tsohon deputy youth leader na NNPP na jihar Kano, kuma tsohon babban mataimaki na musamman ga mai girma gwamna akan harkokin ɗalibai, wanda na yi murabus. Babu shakka, daga ranar da mai girma gwamna ya sanar cewar ya fita daga tafiyar NNPP Kwankwasiya, ina tafiya a cikin mota na ji labaran Premier suna faɗar cewa ya fita daga Kwankwasiya. Bai ma ce ya shiga.
Bai sanar da ku cewa ya fita ba?
Ya tafi, a bai sanar da mu ba, ba mu sani ba, mu da muke masa aiki. Ai bana jin akwai wanda ya sani ko da
Kawai shi ya yi gaban kansa.
To, ai ka san mai girma gwamna ne, bana jin akwai wanda ya tara ya faɗawa. To, daga wannan lokacin da na yanke shawara, ko sauka ban yi daga mota ba sai da na yi drafting takardata ta resigning daga position ɗina da ya bani na taimaka masa akan harkar ɗalibai, domin ban ga dalilin da zai sa mai girma gwamna ya kwashe ni ya kai ni wurin su mutanen da muka da.
na SSA, Yanzu misali, da a ce ya zauna da kai kuma ya baka uzurorinsa, za ka iya bin sa kenan?
Gaskiya ba zan bi ba, saboda ban ga dalili ba. Ni siyasa nake, kuma yaro ne ni matashi, so kuma ina da tunani da kuma hangen future nawa nan gaba. So a siyasance dai a jihar Kano a yanzu
Idan ka bi shi, kana ganin ka bata future ɗinka kenan?
A duk wanda ya bi gwamna a dai siyasa bai da future.
Amma me yasa ka faɗa?
In dai ka bi gwamna a siyasance, ban ce a wani abu ba, a siyasance to baka da future.
Za ka iya faɗar da
Saboda ba ɗan siyasa ba ne.
Shine dalilin da Shi sa ka gwammace ka zauna a tare da jagora.
Shine dalili na. Mutumin da yake tare da jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, yana bin sa a siyasa, sai ya tsallake sai ya bi ba ma Ganduje ba, ba ma Malam Shekarau ba, sai ka ɗauko mai girma gwamna, mutumin da a tarihi ba za ka ɗauko ya ci kansala ko ya ci ciyaman ko ya ci
Babu wani mukami da ya taɓa riƙe an ka cire na kwamishina?
Babu shi a record, babu shi a siyasance, ko shugaban jam'iyya na mazaɓa bai taɓa yi ba. So a siyasance dai ban ga dalili ba, kuma ban ga dalilin ɗan siyasar da yake da ambition na siyasa da zai bi mai girma gwamna ba. In kana mai aiki ko kana samun wani abu, wani abu na duniya ne wannan, maybe za ka iya haƙuri ka bi, amma a siyasance domin ya nemo maka mafita ta siyasa, to babu dalilin.
Kai magana abin duniya, kai baka kalli wannan ba na ganin ka zauna
Ai shekara ta 30 da wani abu, har yanzu ban yi 40 ba.
Kuma da damammaki.
Ina da damammaki, kuma ina duba sanda zan shekara 60 ko 70, sanda shekarun da yake a yanzu, idan na bata yanzu, yanzu kamar lokaci ne da ya kamata a ce muna foundation, muna gini ko muna so mu dora bene, to yanzu lokacin foundation ne. So da haka idan baka yi abu mai kyau tun yanzu ba, so sai lokacin da ya kamata ka zama wani, ko ni ma in zama gwamnan, abu tafi ƙarfin in zama taɓa wata lokaci, sai kuma na zo na bata layin da na ɗauko wanda nake ganin zai kai ni ga gaci. Kuma layin nan a siyasance a Kano dai ba yadda za ka raba gidan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da siyasa. In raba ta za ka gida biyu ma, to shi kadai zai iya ɗaukar rabi, ragowar gaba ɗaya ka tattara su a rabi. In ma ban mun yi son zuciya ma, sai mu ce zai ɗauki two-thirds, za ka raba uku ka bashi In dai a siyasa ne.
Ka bashi biyu.
To kuma muna da tunanin siyasa, kuma muna son siyasa, kuma muna koya, kuma muna tare da shi tun da muka taso da ƙananan shekaru dai, muna da experience ko yaya ne da muka gani, kuma mun je makaranta, kuma muna fahimta ko mun fahimta. To da haka wannan rayuwar ma da muke da su ya kamata ta zama kamar karatu ne, da abin da za ka yi da action ɗinka zai nuna ka fahimta abin da ka koya ko baka fahimta ba.